Barka da zuwa tashar Hasken Zamani TV. Idan yau ka fara ziyartar tashar mu, ka yi mana subscribe kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, ka yi mana liking, comment and share. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Matar Kabila kashi na 27. Ashe yaya ya faɗa miki ki kira ni baki faɗa min ba, gashi yana ta mun faɗa a waya. Fita ya waje ba tare da ya ji me za ta ce masa ba, don gudun kar ya haɗu da wani faɗan daban. Bayan fitan Abdallah waje, ya tarar da Anwar a cikin mota har ya tayar da ita yana ƙoƙarin mata wuta. Da sauri ya shiga motar suka bar unguwar zuwa gidan babban Nazifa. A ranta kuma ta ƙudurta idan biyayya ne takawar matan kabila, to ita ma za ta ara ta yafawa kanta, ko da zuciyarta ba ta so. Idan kisa da kisisina ce makaminsu, ita ma za ta gwada. Wani gefe na zuciyarta kuma na cike da fargabar lahanin da ta yi wa kanta. Ta yi nadamar lalata abinta, abin alfaharin duk wata ɗaya mace. Ta yi alƙawarin fantsamawa neman magani har sai ta warke daga cutar da ya daɗe yana addabarta. Kuma ta yi alƙawarin rama abin da Hajji ta yi mata, komai daren daɗewa. Daga nan ne kuma za ta nuna Sa'adatu cewa mijinta Anwar nata ne ita kaɗai. Gidan Anwar nata ne ita kaɗai. Sannan ko da kirisa sai ta dawo da soyayyarta da kimarta a gurin shi. Alƙawari ta ɗauka sai ta sato zuciyar shi. Wani murmushin mugunta ta yi, ta tuno da irin shigo-shigo ba zurfin da za ta musu, har hakan ta yi cimma ruwa. Ai ba a ce kishi ba kyau ba. To ita ma za ta yi amfani da wannan damar ta mallake mijinta, ya dawo sai abin da ta faɗa za a yi a gidan. Nazifa kwata-kwata ba ta ma tunanin Adama, domin ba ta ko cikin lissafinta. Don haka ni ma na ce akwai aiki jajir a gaba, domin zaman kishi yanzu za a fara, domin babu abin da aka yi a ciki. Kaka kara kaka, shin ya kuke ganin haɗuwar Nazifa da Adama zai kasance? Shin wannan zama na fahimtar juna tsakanin Adama da Sa'adatu zai ɗore kuwa? Shin Anwar har cikin zuciyarsa yake son dawo da Nazifa? Shin wanne irin zaman kishi za a yi a wannan gida na Anwar a daidai lokacin da kowace matarsa ta tashi hani'an ganin ta zama tauraruwarsa? Shin Nazifa za ta cimma ɗaruruwan burikanta kuwa? Mu je zuwa domin ganin ƙarshen wasan. A hanyarsa ta komawa gida, Abdullah ne ya fara karɓan tuƙi, Anwar na gefensa yana lasa-lasan waya. Yayin da Nazifa kuma ke baya. Bayan an ci rabin tafiya, Anwar ya karɓi driving ɗin ganin Abdullah na shirin jefa su a rami. Dalilin gyangyaɗin da yake yi. Duk wannan dogon tafiyan da aka yi, magana bai taɓa shiga tsakanin Anwar da Nazifa ba. Sai dai Abdullah ke jifanta da hira idan ya ji shirin motar ya masa yawa. Ita kuma tana amsa masa a sanyaye. Lokaci-lokaci tana jin Anwar na waya da Sa'adatu. Wani lokacin ya kira ta Hayati, wani lokacin kuma ya ce Honi. Duk lokacin da ta ji suna yin waya, sai wani malolan baƙin ciki ya zo ya tokare mata maƙoshi, ya hana ta numfashi. A haka har sai ya gama wayan sannan ta samu sauƙi. Yanzu kam a duniya babu wanda ta fi tsana sama da Sa'adatu, kuma ta rantse sai ta yi maganinta. Su ne ba su isa gida ba sai bayan Isha. Anwar ne ya fara fita daga motar, ya yi wa Abdallah magana kan ya ɗauki motar da yake kai yara school ya koma gida. Yana gama faɗin hakan ya bar harabar motocin ya yi hanyar da zai sada shi da cikin gida, ya hanyar falonsa. Nazifa na ganin hakan ta fito tana warware ido tana kallon gidan kamar yau ta taɓa shigowa cikinsa. Haɗuwar gidan da kuma flowers ɗin da aka jera a inda ya dace ba ƙaramin burge ta yayi ba. Ga wasu lights a jikin katangar gidan da suka taimaka wajen haskaka ilahirin parking space ɗin. Sai da ta samu nutsuwarta, ta bi bayan Abdallah da yake shiga da akwatinta babba cikin gidan. A lokacin ne kuma zuciyarta ta fara bugawa mara dalili. Ta san dai ba ta tsoron kishiyoyinta, ba tsoronsu take ji ba, domin ta dawo ne da ɗamarar yaƙinta. To menene abin fargaba?
Da wannan tunanin ta isa har cikin gidan inda yake tsit kamar kullum, especially in dare ya yi. Dalili kuwa kowace matar gidan ta shiga part ɗinta ta rufe. A zaton Nazifa ta yi expecting Adama ko Sa'adatu wadda za ta yi gigin zuwa taryarta saboda iya yi da kuma munafurci. Amma ganin har ta shige room ɗinta ba ta haɗu da kowace mata ba, ya sa ta ajiye wata wawuyar ajiyar zuciya. Sannan hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, ba ta so su ganta a halin da suke ciki na rashin kimtsi dalilin gajiyar tafiyar da ta kwaso, gashi ita kanta ta san fuskarta ta koɗe dalilin zama a gindin murhu. Ta fi son sai washe gari idan ta ci kwalliya da adonta, ta fito a nazifanta, sai ta nuna Sa'adatu ita ma ba kanwar lasa ba ce, kuma ita ba sa'ar gwagayyarta ba ce. Tana shiga ta samu ko'ina a gyare tsaf-tsaf, tamkar dama tana nan babu inda ta je. Har wani ƙamshin turaren wuta ke tashi. A maimakon ta ji daɗin hakan, sai ranta ne ya ɓaci dalili biyu. Na farko, ta san shegiyar nan ce Sa'adatu ta gyara mata ɗakinta domin ta burge Anwar, ta nuna mata tana murna da dawowarta. Munafukar banza, dangin Oduduwa, ta furta a hankali tana ƙarasawa cikin bedroom ɗinta. Na biyu kuma ta san tunda ta iya gyara mata guri, hakan na nufin ta bincika mata ɗakinta kenan, ta ga sirrinta. Wani tsoro da fargaba ne yadda ke ƙirjinta, tunowa da ta yi, Yarabawa ba baya ba ne wajen asiri da sihiri. Duba-duba ta fara tana leƙe-leƙen lunguna ko za ta ci karo da laya ko barbaɗaɗɗen magani. A haka Abdallah ya ƙara shigowa da sauran akwatinta ya same ta tana wannan aikin. Ajiye tiroli ɗin ya yi a bedroom ɗinta, yana mamakin me take yi. Me kike nema ne, Anti Nazifa? Ya tambaye ta yana matsowa inda take. Tsoro nake ji ko an mini barbaɗe, an jefa mini laya a lungun ɗakina. Ban sani ba in kwana da su. Ta ba shi amsa ba tare da ta yi tunanin komai ba. Ta kuma ci gaba da duba-dubanta ba tare da ta ɗau kai ta kalli tsantsar shock ɗin da ke fuskarsa ba. Allah ne kaɗai zai shirya da ke, ba wahala ba. Ya faɗa yana ficewa daga ɗakin domin ransa ya yi mugun ɓaci. A tunaninsa yanzu ta yi hankali, ashe da sauran rina a kaba. Har cikin zuciyarsa ya ji babu daɗi, domin ko babu komai ita ‘yar uwarsa ce. Ganinta cikin wannan jahilcin ba ƙaramin tausayinta yake ji ba. Nazifa ko kula shi bata yi ba, da alama ma ko jin shi bata yi ba. Har ya fita ya ja mata ƙofa, sai da ta gama bincikenta, sannan ta samu ta zauna a bakin gado tana mai da numfashi. Wani guntun murmushi ne ya subuci a bakinta da ta kalli daular da ta dawo ciki. Faɗawa ta yi kan gadon tana yin sukuwa, tana auna taushinsa da ta yi missing. Wallahi ni da gidan nan zan mutu, ni da gidan nan mutu ka raba, yanzu ma na fara zamansa. Wannan kenan. Anwar na shiga falonsa ya tarar da Sa'adatu ta taso ta mishi oyoyo. A tsakiyar falon suka haɗu suka yi hugging ɗin juna, ta ba shi kiss a hancinsa. Kowannensu ɗauke da murmushi a fuskarsa, ya kalle ta sama da ƙasa ya ce, Yarinyar nan sai ƙara ƙiba kike yi, lalle na iya kiwo. Amma ya kamata ki fara exercise, kar ƙiban ta miki yawa. Sai ki shiga online classes na workout wanda Adamu ke ciki. Ya ƙara sai maganan suna haurawa step da zai sada su da upstairs ɗin. Dakatawa ta yi da tafiyar wanda ya saka Anwar buguwa da ita. Ya dakata ya kalli fuskarta da ta juyo, ita ma shi ɗin take kallo, amma wannan karan Anwar ya hango ɓacin rai a idon Sa'adatu, abin da bai taɓa gani ba tun da ya aure ta. Are you saying that I am fat? Ta tambaye shi tana kallon cikin ƙwari idon shi. Zuciyarta na mata ƙuna. No, no, that is not what I mean. Hey, I'm sorry. Ban faɗa da niyyar ranki ya ɓaci ba. Ya faɗa yana jawo ta jikin shi, don ya san yau ya taɓo ‘yar Yarabawa. Shi kenan ya wuce.
Kawai ba na so ka dinga kira na ƙatuwa. Ba ƙaramin ƙiba na rage ba a hakan kan lokacin da nake 15 to 16 ɗina. Zan nuna maka hotuna na ka gani wani lokacin. Ta faɗa tana janye jikinta tana murmusawa alamar ta sauko. Gyaɗa kai kawai ya yi, gudun kar ya ƙara faɗin wani abin da zai sosa mata rai. A haka suka isa bedroom ɗinta, ta shige toilet ta bar shi yana ƙoƙarin cire kayan jikin shi don yin wanka. Hankalin shi kwance ba tare da ya san me ya faru a gidan shi ba yau, da yake hanyar dawowa gida ba. Kafin ya yi tafiyar, masu aiki suka gyara faɗin Nazifa. A jagorancin Adama da Sa'adatu, suna zaune a falo ba su saka hannu ba, amma hankalinsu na kan masu gyaran, suna faɗa musu in abu bai gogu ba, a sake gogewa. A ranar da Anwar kuma ya musu waya ya kama hanya, suka ƙara shiga dubawa ko gurin ya sake kura. Sannan sun kai mata abu sun jera mata a firij ɗinta, ganin babu inda ya ɓaci, ya sa suka zauna a falon suna hira. A nan ne Laila ta shigo da sallamarta suka amsa. Abinka da yaro, sannan ba su saba shigowa fat ɗin ba, dalilin Nazifa ba ta barin su. Sai ta tsalle-tsalle tana janye throw ɗin da ke kan kujerun tana wasa da su. Adama da ke danne-danne a waya hankalinta sam baya kan Laila. Sai ji ta yi tas kamar an maru wani. A gigice ta juyo ta hango Laila cikin fulos ɗin tana ta kai kai bayan ta tsabar ruɗewa. Ta kasa koda kuka. Sakan 3 da haka ta fashe da wani gigitaccen ihu tana birgima. Tana ƙoƙarin kaikai bayanta. Amma ƙaramin hannunta bai isa inda take son sosawa ba. A hanzarci Adama ta kai dubanta kan Sa'adatu wacce take kwashe filos ɗin. Hankalinta kwance ta ce, "Me ya faru ne Sa'adatu?" Ta tambaya tana ya fito Laila da ke kuka a ƙasan kafet gwanin ban tausayi. Zubar da filo ɗin nan take na mata magana ta ƙi ji. Ta faɗa tana zama irin ta yi abin kirkin nan. Adama bata ƙara cewa komai ba, ta jawo Laila tana kwaye mata bayan. Ganin har yanzu tana dafa da shi. Ai kuwa shatin yatsun Sa'adatu ta gani har uku kwance a bayan yarinyar. Duk da cewa Laila baƙa ce, bai hana gurin yin ja ba. Sauke rigan ta yi ta kalli Laila ta ce, "Je ki ɗakina, zan zo na shafa miki mai a gurin." Laila da hawa yake sintiri har lokacin a fuskarta. Ta fice a ɗakin tana riƙe da bayanta. Adama mayar da hankalinta ta yi kan Sa'adatu, da ita ma kallonta take fuskarta da ban mamaki. Amma na ce ba, don Allah duk ranar da wani yaro ya sake miki laifi, ki ɗauki bulala ki zane shi, amma ban da hannu. Domin duka da hannu na saka yaro ya zama kamar jaki. Sannan da ke muni magana zan tsawatar mata, dolenta kuma za ta daina ɓarnar. Kin san halin yaro, ko da ya san uwar shi na masa faɗa, amma wani lokacin a gabanta zai yi wa wani laifi, a tunaninsa uwarsa ba za ta bari a dake shi ba. Wani lokacin kuma taurin kai ne irin nasu na kuruciya. Sannan ba komai ne abin duka ba. Idan ta ki bari za ki iya karɓa a hannunta, ki ajiye da kanki. In ta sake ɗauka sai ki zane ta, a nan za ta gane abin da ta yi babu kyau. Tana faɗin haka ta tashi ta fice daga ɗakin don ta dubo Laila. Amma kuma har cikin ranta ta ji zafin dukan da Sa'adatu ta yi wa Laila. Ba don komai ba, sai don na farko ta yi wa yarinyar saurin kai hannu. Na biyu kuma dukan da ta yi mata da hannu ba da tsumagiya ba, gashi har shatin yatsanta sun kwanta a bayanta. Sa'adatu kuma gani ta yi abin da Adama ta yi mata tamkar mari a fuska ne. Domin ita a inda ta taso, ɗa na kowa ne. Sannan su ba sa sakaltar da yaro, da irin nasu abin da suke tarbiyyantar da yara. Zuciyarta na ƙuna, ita ma ta fita daga ɗakin ta wuce fat ɗinta. Tana fatan ita ma Allah ya bata nata. ‘Ya'yan ta nuna Adama ba wai don ba ta son su Laila ba ne ya sa ta dake ta. Washe gari da safe Adama ta tashi tun asuba kamar yadda ta saba.
Ta shirya yara zuwa sukul, Abdallah ya zo ya ɗauke su suka tafi. Tana aiki tana tunanin Yusuf da har yanzu yana gidansu bai dawo ba. Dalilin babanta ya nuna yana son a ba su yaron. Ta ɗauka Anwar zai ƙi yarda, amma ta ji shiru bai ce komai akan hakan ba. Da ke gari ɗaya ne, ba ta wuce sati ɗaya ba da ta je gidan. Ta duba shi. Wata rana ya share ta, wata rana ya nemi ta ɗauke shi su yi wasa. A haka har ta gama aikace-aikacenta kaf. Ta sullo wanka ta fito. A kan gado ta hango wayarta na vibration, alamar kiranta ake yi, ta yi saurin ɗauka. Ganin sunan ruhinta ya sa ta ɗauka, bakinta ɗauke da sallama. Amsawa ya yi daga can ɓangaren. Gaishe shi ta yi, ya amsa kana ya ce, "Ina son ganin ki a falo na nan da minti 10, please. Ina son magana da dukkanku ne." Insha Allah ina zuwa. Bayan sun kashe wayan ne, ta tsantsame jikinta ta shafa mai haɗi da yin simple nude makeup. Buɗe wardrobe ɗinta ta yi ta ɗauko atamfarta ɗinkin riga da siket da ya ci uban shi da haɗuwa. Ta sanya bayan ta mulmule jikinta da humra. Turare mai sanyin ƙamshi ta ƙara fesawa a kan kayan nata, sannan ta ɗauki wayarta da makullin pad ɗinta ta fita. A gurguje zuwa sashen Anwar, ganin ta wuce minti 10 da ya bata. A can falon Anwar kuma Sa'adatu ce zaune a gefen shi suna magana. Nazifa ta shigo kanta a ƙasa, bakinta ɗauke da sallama. Amsawa dukkansu suka yi, ta isa gurin wasita ɗin nan inda ta zauna. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Anwar da tsantsar mamaki ke shimfiɗa a fuskarsa ya amsa. "Anti Sa'adatu, kin tashi lafiya?" Nazifa ta faɗa tana zama kan kujeran, fuskarta ɗauke da murmushi. A ranta kuma ji take kamar ta shaƙe ta. "Lafiya ƙalau. Ina fatan ke ma kin tashi lafiya." Ta mayar mata. "Lafiya ƙalau." Da haka suka yi shiru, kowannensu ya nemi abin da zai ɗauka, wanda zai ɗauke hankalin shi. Suna jiran Adama. Anwar da ke danne-danne a laptop ɗin shi, shi ya fara ɗago kai jin ƙamshin Adama da ya fara bugun ƙofofin hancinsa. Da sallamarta ta shigo tana wani irin ƙyalli da annuri tamkar wata sabuwar amarya. Amsawa suka yi, ta tura ƙofar ta rufe tana neman gurin da za ta zauna. A nan Nazifa ta ɗago da kanta da ke ƙasa ta kalli inda ta ji ƙamshin turare da kuma muryan Adama, tana tunanin ko ba kuwa suka yi. Adaman ta shigo da ita domin bata manta da cewa Adama da turare ba sa haɗa hanya ba. Sai dai abin da ƙwari idanunta suka nuna mata ya yi mugun ɗaga mata hankali da kuma saka mata wasu wasan anya Adama take kallo ko mai kama da ita ce. Me yake watsaye ta yi ta gaskata cewa eh, lalle wannan Adama ce, kuma ita ce uwar gidansu. Ita ce matar da ta raina ba ta ma tunanin kishi da ita. Don a tunaninta su ba sa'anni ba ne. Hawayen da ba ta san da zamansu ba ne suka gangaro kan fuskarta. Da ta yi kwalliyar kece reni, amma ganin Adama sai ta raina nata. "Adama ke ce?" Nazifa ta tambaya da tsantsar mamaki a fuskarta, tana nuna Adaman da yatsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 27. Kuma a nan muka kawo ƙarshen labari ɓangare na farko. Ku saurare mu, za mu zo da ɓangare na biyu domin samun ci gaban labarin. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kano ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Ina alfahari da ku kamar yadda kuke alfahari da ni. Kuma ina son ƙara samun ƙarfin gwiwar ku ta hanyar yi min share, comment and like. Ni ne naku Yakubu Muhammad, wanda kuka fi sani da BM Yakson. Ku huta lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Za mu ci gaba da karanta Alima kafin mu samo ci gaban labarin Matar Ƙabila. Insha Allahu da komai ya daidaita za mu ci gaba da karanta shi shi ma.